Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda ya saba gayyato muku 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suka sha ko kuma suke kan sha a cikin aikin. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. Kamar da yadda kuka saba, filin namu yana ansar baƙuncin 'yan jaridu da kuma waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida, inda yau ma filin namu yayi babban kamu. Amma ba zan faɗa muku suna ba, za ku ji daga gare shi suna, zai sallama daga gare ku, sannan ya faɗa muku suna da kuma cikakken tarihin rayuwa, sai a yi sallama ga masu kallon babban baƙo.
Malama Khadija kenan, kin ce babban kamu. Wannan ɗan ƙaramin ɗan jarida ne.
A'a.
To, masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ta yi shimfiɗa game da wannan shiri na 'Yar Cikin Gida, to ni ma ɗan cikin gida ne, amma ni fa ƙaramin sa ne, ba babban sa ba ne.
A'a, babban dai.
To alhamdulillah, sunana Musa Tijjani Ahmad. An haife ni a 1982 kenan.
Na'am.
Ni ɗan asalin ƙaramar hukumar Ungogo ne da ke nan jihar Kano.
Na'am.
Sannan kuma na yi karatu a makarantar Kadawa Science and Mathematics Special Primary School da ke Kadawa a ƙaramar hukumar Ungogo. To bayan na kammala karatun firamare kenan, daga nan sai na tafi ƙaramar sakandare kenan ta Jeka Ka Dawo, wacce aka fi sani da Government Technical College Ungogo.
Na'am.
Na yi karatun junior secondary school a nan.
Na'am.
Daga nan kuma sai na tafi makarantar secondary kenan, babbar secondary kenan, wato senior secondary school a turancin Ingilishi.
Na'am.
Makarantar da ake cewa Army Day Boys Senior Secondary School, wato makarantar Jeka Ka Dawo ta 'ya'yan sojoji.
Na'am. Na'am.
Duk da shimfiɗa ban bayyana muku ba, mahaifina tsohon soja ne, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin ya Allah.
Alhaji Tijjani sojan sama ne, wanda hakan ya bani dama na zama a garuruwa daban-daban, kasancewar duk garin da aka tura mahaifina aiki, mukan tafi tare da shi da mahaifiyarmu da sauran 'yan uwana.
Na'am. Na'am. Tafi tare. Na'am.
Mun zauna a Lagos, mun zauna a Edo, Benin City, mun zauna a Enugu, a Kaduna, da dai sauran wasu sassa daban-daban na ƙasar nan.
Na'am. Na'am.
To daga bayan mun kammala makarantar secondary ta Army Day Senior Secondary School, daga nan kuma sai na shiga kwalejin share fagen shiga jami'a wancan lokacin, wacce aka fi sani da CAS Kano.
Na'am.
To mun shiga CAS, na yi karatu wato ɓangaren fasaha kenan a arts, inda na yi IJMB Arts.
Na'am.
Mun yi karatu mun kammala cikin nasara a wannan lokaci.
Na'am.
Daga nan sai na yi yunƙurin shiga Jami'ar Ahmadu Bello, amma to Allah dai bai kaddara ba zan yi Jami'ar Ahmadu Bello a wancan lokaci, saboda burina na kasancewa jakada.
Na'am.
Na fi son na kasance ambassador, wanda hakan ya sa 'yan uwa da abokanan arziki har yanzu suke kirana da suna ambassador, wato jakada kenan.
Na'am.
Kamar da ake cewa, man proposes, God disposes. Kana taka Allah na tasa.
Na'am.
Daga nan na samu admission a Jami'ar Bayero. Nan na shiga Jami'ar Bayero.
A wace shekara kenan?
A shekara ta 2005, 2005 kenan, ƙarshen shekara ta 2005 na shiga Jami'ar Bayero da ke nan Kano, inda na karanci Mass Communications, wato ɓangaren aikin jarida kenan da sadarwa kai tsaye.
Na'am. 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 Na'am.
Duk da a wancan lokacin akwai tsarin da ake yi, in kana karatun aikin jarida kana da zaɓi, musamman a harshen da kake son ka laƙanci harshen sosai ta yadda za ka yi aikin jarida cikin nasara.
Na'am. Na'am.
Akwai zaɓi: Mass Communication Hausa, Mass Communication Arabic, Mass Communication French da Mass Communication English.
Na'am.
To sai na ɗauki Mass Communication Hausa. To na ɗan fara da 'yan makonni sai na fuskanci tarjiya daga guda daga cikin malamai na wancan lokacin, wanda yanzu yana ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a nan jihar Kano, ba zan kama sunansa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To daga nan na tattara yanawa yanawa, na je na sake 'yan canje-canje, na koma ɓangaren Turanci.
Mass Communication English. English ɗin ma sai na ɗauki fannin adabi, wato literature kenan, inda ƙwararrun malamai, shehinnan malamai a wannan fannin suka koyar da mu, irin su Professor Aliyu Kamal, irin su Ibrahim Bello Kano, irin su Umma da dai makamantansu, su haddasa Niyi Osundare, yana ɗaya daga cikin ƙwararrun marubuta a Najeriya, marubuta adabi, wanda wancan lokacin ya zo abin da ake kira sabbatical ya koyar da mu. Sannan ɓangaren inda na mass communication, ɓangaren aikin jarida, akwai malamanmu irin su marigayi Malam Balarabe Mai Kaba, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Akwai irin su Professor Umar Faruk Jibril, sun koyar da mu, da irin su Professor Mike, shi ma ya mutu, da dai sauransu, da malamina wato Usman Abubakar Ibrahim, wanda professor ne, Malam Usman Bichi, wanda kusan shine level coordinator ɗinmu wanda yake kula da mu ɗaliban rukunin waccan shekara, inda muka yi karatu cikin nasara. To daga nan kuma sai na tafi bautar ƙasa, wato yi wa ƙasa hidima kenan a jihar Adamawa. To da na je Adamawa a karon farko, na tsinci kaina a jihar Adamawa. To daga nan aka tura ni wani gari bayan mun kammala sati 2 zuwa 3 kenan, abin da ake kira orientation, sanin makamar yi wa ƙasa hidima da aiki. Sai aka tura ni garin da ake kira Mubi, can iyakar Najeriya da Kamaru. To gaskiya hankali na ya tashi, don tafiya muka yi kamar za mu shiga Liberia a wancan lokacin. To na yi yunƙurin na dawo Kano na ci gaba da bautar ƙasa, yi wa ƙasa hidima, to amma abin ya ci tura. Nan na saki hankalina, na zauna Adamawa, muka zauna da sauran 'yan uwa waɗanda muka tafi daga nan Kano da sauran sassa daban-daban na Najeriya. Muka yi wa ƙasa hidima tsawon shekara ɗaya, muka yi service, aka kammala, alhamdulillah, muka kammala shekara ta 2011. To bayan na dawo Kano, da yake ina da burin ci gaba da karatu, ban yi ƙasa a gwiwa ba, na sake komawa Jami'ar Bayero, inda muka kasance rukunin ɗalibai na farko a course ɗin da ake kira digiri na biyu, Masters in Public Relations, wato digiri na biyu kenan a fannin hulɗa da jama'a da kuma al'amuran dai da suka shafi jama'a kai tsaye, wato public relations. To wannan kenan a taƙaice. Sannan kuma akwai ƙananan kwasa-kwasai da na yi nan da can, wasu a nan gida Najeriya, wasu a ƙasashen waje, wasu kai tsaye na yi su, wasu kuma online. Na baya-bayan nan akwai certificate da na samu kan dabarun girki, wato wacce hukumar da ke kula da yawon buɗe ido ta duniya ta bani, wacce ake cewa United Nations World Tourism Organizations. Na samu certificate a girki, girkin kuma da ya shafi kamar gashe-gashe haka, gasa abinci da sauransu, wanda ina ganin ko shi ake kira gastronomy a taƙaice. Wannan kenan. Sannan fannin aikin jarida na yi kwasa-kwasai da dama a ɓangaren mata, ɓangaren yara, don ko kusan makon da ya gabata muna jihar Katsina inda muka tafi bincike dangane da al'amuran da suka shafi yara ƙanana, musamman yara mata, ta yadda za a kare martabarsu da ƙimarsu, wato girl child education kenan, inda har tafiyar ta kai mu ga tafiya mafi haɗari da ƙalubale zuwa wani gari da ake kira Kankara. Na san kin ji labarin Kankara, abin da ya faru kusan shekaru 2 inda aka kai wa garin hari, aka tafi da ɗalibai da dama, wanda wasu har yanzu zancen da ake kusan yin rayuwarsu ta salwanta da sauransu. To mun je wannan garin, garin na da nisan kilomita 173 daga birnin Katsina. To haka ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya, wato hukumar da ke kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, muka yi wannan tafiya. To da yawa daga cikin abokanan aiki, 'yan jaridan Kano, Abuja da Katsina da muka haɗu a can Katsina, wasu da aka tura su garin Kankara da yawa sun yi 'yan dabarun da suka yi wajen canza suna, "A, ba za mu je Kankara ba, Kankara ina," da sauransu. To cikin ikon Allah haka mu bakwai muka yi kasada, muka ce za mu je, tunda sunan mu yawwa, maza mu shida, Akwai mace guda ɗaya wacce ake kira Hadiza Ado Jinta, wacce take aiki da gidan Rediyo Freedom. Da ita muka yi wannan tafiya. Sannan akwai abokan aiki da sauran kafafen yaɗa labarai irin su Vanguard da irin su Telegram. Akwai Muhammad Ya'u wanda yaya ne a wajen mu gabaki ɗaya aikin jarida. Da shi muka yi tafiya zuwa garin Kankara, muka je muka yi abin da muka yi, sannan muka dawo cikin Katsina cikin nasara. To wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale da dai makamantansu. Wannan kenan a taƙaice dangane da yawa.
Gaskiya an sha gwagwarmaya, Allah ya yi jagora.
To amin summa amin.
To Malam Musa, a wace shekara ka fara yin aikin jarida?
Eh to, ni tun ina karatu na fara aikin jarida, sannan kuma abin da ina sha'awar sauraron 'yan jarida ko kuma sauraron labarai, kasancewar mahaifina, kullum mahaifina da safe zan ji ya kunna su BBC, da yamma haka da daddare haka duk yana sauraron irin su BBC. To tun daga nan gaskiya na yi developing ɗin interest na jarida, amma ban taɓa tunanin zan karanci aikin ba, dan na gaya miki tun da fari na fi sha'awar fannin diflomasiyya, abin da na fi sha'awa kenan a wancan lokacin. Amma da Allah ya kaddara zan yi aikin jarida, ina karatu, mun zo shekara ta uku a karatu, sai ga baki ɗaya, in ban manta ba, akwai malamin mu Suleiman Yar'adua, gabaki ɗaya ya tura mu mu je sanin makamar aiki, wato IT kenan kamar da kuke cewa yanzu ko SIWES, a makarantu, a ma'aikatu daban-daban. Wasu ka tafi ɓangaren rediyo, wasu talabijin da sauransu. To wannan lokacin ni na tsinci kaina a cikin waɗanda muka fara a Pyramid, wato Rediyo Najeriya kenan. Da ni da akwai abokina Nura Ado Suleiman, wanda yanzu haka yana aiki a gidan Rediyo Faransa, da Abubakar Yahaya Muhammad, wanda yana ƙasar Turkiya yanzu haka, shi ne kusan edita na sashen Hausa na gidan rediyon Turkiya, da ni haka dai da dai sauran abokanan karatu. Muka yi aiki a wancan lokacin sanin makamar aiki shekara ina ganin 2008 in ban manta ba. To wannan lokacin muka fara, to bayan mun gama wata 3 akwai buƙatar mu koma makaranta. To gaskiya mun ɗan nuna hazaƙa haka da sauransu. To akwai shi shugaban sashen labarai, babban edita na Pyramid a wancan lokaci, a ubangida na Malam Shaibu Sani Bagwai sunansa. To shi ne muka yi magana da shi, ya ce ai tunda idan babu dama, babu wata matsala, na zo daga lokaci zuwa lokaci in sake gogewa a fannin aikin jarida. Na haka ya ta koya mana fassara da yanayin yadda ake karanta labarai da tace labarai da makamantansu. Haka ya koya mana irin waɗannan abubuwan. To kin ji dai lokacin da na fara kai tsaye.
To me ya ja hankalinka ka ce bari ka shiga aikin jarida domin ka ba da gudunmawa?
To abubuwa ne da dama kamar yadda na bayyana miki tun da fari. Labaran da suke fitowa a nahiyar Afirka labarai ne marasa daɗi. Labarai ne za ki ji labaran yaƙe-yaƙe, labaran cin zarafin mata, cin zarafin ƙananan yara, zancen fataucin miyagun ƙwayoyi da makamantansu. Sannan kuma idan kika duba har a cikin unguwanninmu akwai abubuwa da suke faruwa da ya kamata duniya ta sani. Ba wai kawai duniya ta sani ba, akwai aikin jarida na zamani da ake kai yanzu, wato solution oriental journalism. Ta ya za ka kawo sauyi a cikin al'umma? Ta ya za ka kawo sauyi a abubuwan da suke damun al'umma? Sannan kuma da abin da ake kira development journalism, wato ta ya za ka fito da wasu abubuwa masu kyau a cikin al'umma ka nuna da sauransu. Idan kika kalli kamar kafafen yaɗa labarai na yammacin duniya, abubuwan da suke faruwa, misali kamar idan kina aiki a ɗaya daga cikin ko kafafen yaɗa labaran Turai da Amurka, idan kika tura musu labari, musamman a labarin a ce ko gwamnati ta ƙaddamar da kaza ko gwamnati ta yi kaza da kaza da sauransu, to za ki ga yawanci ba sa kallon wannan a matsayin labari. Su abin da suke kallo a matsayin labari shine a kai hari, yaƙe-yaƙe, tashin hankali shine labari. To wannan gaskiya bani sha'awar cewa ya kamata mu ma mu bijiro da abubuwanmu na nahiyar Afirka. Afirka na da abubuwa masu kyau, muna da yanayi mai kyau, muna da abubuwa masu kyau, muna da tunani masu kyau da ya kamata a ce mun ɗora Aikin jarida a kai. To gaskiya wannan na daga cikin wasu daga cikin dalilai haka da makamantansu.
To Malam Musa, a lokacin da ka fara zuwa gidan rediyo, wanne shiri ka fara gabatarwa, labarai ko wani shiri ne ko kuwa?
Gaskiya ne. To a wancan lokacin babu kamar intanet haka sosai kamar yanzu. Labarai na fara gaskiya. Dan da na je gidan rediyo ni ban ma san yanayin kamar zubi da tsari na gidan rediyo ba sosai haka. Da na je na tsinci kaina a sashen labarai da al'amuran yau da kullum, news kenan. To kin ga dole nan muka fara da fassara. Za a ba mu jarida, mu ɗauko labari cikin harshen Turanci mu fassara zuwa Hausa. Daga nan sai mu kai wa shi babban edita, sai ya dudduba a yi mana gyare-gyare da makamantansu. Da haka gaskiya na fara a hankali. Da na fara wannan, daga nan kuma sai na fara kamar karanta rahoto. Na fara rahoto. Duk da rahoton kusan ya ɗan zo da ƙalubale. Akwai lokacin da aka tura ni taro, kin san ba ka da kamar shaida haka da makamantansu, tun da ɗalibi ne mai sanin makamar aiki. Akwai wani katafaren gidan cin abinci da aka buɗe a wancan lokaci wanda na je. To a wancan lokacin akwai mataimakin gwamna na wancan lokacin na nan jihar Kano yana jawabi. Sai na je da irin abin ɗaukar magana, midget. Na je kai tsaye zan kara mai a baki. To nan SS suka yi ram da ni. Ban san tsarin ba. Ashe inda sifika yake ko kuma da sauransu nan za ka je ka ɗan kara ka ɗauki murya. Ana ganin na tunkari mataimakin gwamna aka yi ram da ni, waye waye kai waye da sauransu. Nan dai daga baya dai shi guda daga cikin abokanan aiki suka ƙwace ni a wancan lokaci. To kin ji, to haka dai aka fara da sauransu. Kuma babban abin da na fi sha'awa gaskiya a aikin nan har yanzu, na fi sha'awar rahoto fiye da karanta labarai ko tace labarai da makamantansu. Na fi son na haɗa rahoto, duk inda rahoto yake na je na ɗauko rahoton. Akwai sanda aka yi zanga-zangar wato tallafin mai kenan, subsidy. Ina ɗaya daga cikin 'yan jaridar da suke gaba-gaba wancan lokacin wajen ɗauko shi wancan rahoto da sauran abokanan aiki. Mun sha ƙalubale, an buga mana tear gas, an yi abubuwa da dama. A daidai lokacin da aka yi ta tura kamar wasu suka yi ta tura katangar gidan gwamnati, don da ba wannan katangar ba ce a gidan gwamnati. To nan dai gaskiya da ƙyar muka ƙwaci kanmu da sauransu. Kin san aiki kowane iri ne akwai zancen safety. Safety first, wato zancen kariya kenan. Ba za ka jefa kanka kai tsaye ba cikin haɗari. Duk dai matakan da ya kamata ka bi na kare kanka za ka bi. Daga bisani da abin da ya kamata a yi sai a yi daga baya. To wannan kenan gaskiya a taƙaice. Na fara ne gaskiya daga sashen labarai. Duk da wasu daga cikin abokananmu sun fara ɓangaren siyasa, ɓangaren shirye-shirye da makamantansu.
Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida ne, inda filin namu ya karɓi baƙuncin Musa Tijjani Ahmad, kuma kun ji irin gwagwarmayar da ya sha, ko kuma in ce ma yake kan sha a halin yanzu. Za mu je mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Malam Musa, a halin yanzu wasu wane ne in ce iyayen gida kenan a harkar aikin jarida?
To kin ban tambaya mai girma mai nauyi haka da sauransu. Ni duk gaskiya, kin san kowa aiki yana da kamar mutanen da yake kira kamar role model, waɗanda su ne abin koyi a wajensu haka da sauransu. Suna nan gaskiya da yawa, da yawa, da yawa. Wasu na raye, wasu sun rasu.
Wasu ma ban taɓa ganin su ba, amma ina bibiya, ina sha'awar yanayin yadda suke gabatar da aiki, wanda ni ma kusan kullum burina na ga na kai su ko ma na ɗara su haka da makamantansu a matsayinsu na abun koyi.
Na'am. Na'am.
Suna da yawa. Ba zan manta ba sanda muke firamare mun taɓa zuwa gidan talabijin na Kano inda muka tarar da wata shahararriyar 'yar jarida wanda har yau har gobe ina alfahari da ita sosai.
Na'am. Na'am.
Allah ya ji ƙanta ya gafarta mata.
Amin.
A wannan lokacin shi ne gani na farko da na yi mata kuma gani na ƙarshe. Daga baya kuma sai na ci gaba da jin muryarta a gidan rediyon BBC. A kai tsaye ina nufin Malama Hindu Rufa'i Waziri.
Na'am. Na'am.
Hindu Rufa'i Waziri tana ɗaya daga cikin 'yan jarida waɗanda nake kallo a matsayin role model.
Na'am. Na'am.
To bayan Hindu Waziri akwai gidan rediyon Jamus, akwai Abdullahi Tanko Bala, shi ma ina kallonsa a matsayin abin koyi, saboda kusan idan yana karanta labarai kusan kamar makaranta ce.
Na'am. Mm. Na'am.
Za ki ƙaru da kalmomi da dama, musamman ta yanayin yadda ake sarrafa salo da harshe haka da makamantansu.
Na'am.
To ina kallon su waɗannan.
Mm.
Sannan akwai kuma irin su Bello Galadanci, shi ma shahararren ɗan jarida ne wanda ya ritaya yanzu.
Na'am. Mm.
Akwai irin su Abubakar Abdullahi Ungwaggo, duk ina kallon su a matsayin taurari abin koyi.
Mm. Mm.
To suna nan da dama.
Na'am.
Sannan kuma akwai kamar rukuni na biyu waɗanda suka koya min aiki ko waɗanda suka kasance shuwagabanni na a wurare daban-daban.
Mm.
Akwai su da dama, musamman kamar shi Shaibu Sani Bagwai da nake gaya miki.
Na'am. Mm.
Mun yi aiki cikin amana da karramawa, ya karrama mu, ya koya mana aiki, muna alfahari da shi sosai.
Na'am.
Ina ganin wannan ke nan a taƙaice. Akwai su da dama, wasu ba sai na kama suna ba haka da makamantansu.
Na'am. To masha Allah.
Mm, mm,
To a waɗannan shekaru da ka kwashe kana aikin jarida, waɗanne irin ƙalubale ka fuskanta?
mm. Eh, to idan kika ce ƙalubale, ƙalubale yana da faɗi. Akwai ƙalubale kala-kala gaskiya. Akwai ƙalubale na zancen yanayin aiki,
Na'am.
shi ma ana ta haƙuri a kai. Akwai kuma ƙalubale wanda ya danganci ma'amala da al'umma kai tsaye ko ma'amala da gwamnati.
Mm.
Kin san ɗan jarida yana tsakiya.
Mm.
Ɗan jarida yana da kusanci da masu mulki, can ƙoli-ƙoli masu mulki.
Mm.
Ma'amala sosai da masu mulki.
Na'am.
Kamar yanzu ina da ma'amala ta kurkusa haka musamman da wasu daga cikin waɗanda suke riƙe da madafun iko.
Na'am.
Wannan ke nan. Sannan kuma idan kika dawo ƙasa gabaki ɗaya, talaka ɗan uwana na ƙasa ƙasa, za ki ga nan ma ina da ma'amala mai ƙarfi da talaka.
Mm. Mm. Na'am.
Al'umma waɗanda suke ƙasa kai tsaye. To in kika kalla za ki ga ɗan jarida kusan yana tsakiya.
Mm. Na'am.
Yana ma'amala da kowa, yana duba yanayin yadda kowa yake tafiyar da al'amuransa ba tare da cutarwa ba.
Mm.
Da mun ga kamar masu mulki za su cutar da talaka, ko kuma za su yi wani abin da bai dace ba wanda zai haifar da ruɗani, to mukan ankarar da dukkanin waɗanda suke da ruwa da tsaki domin ganin an samu sauƙi a dangane da wannan al'amari.
Na'am. Na'am. Mm.
Wannan ke nan ina ganin a taƙaice dangane da tambayar da kika yi.
To nasarori fa?
To nasarori ba abin da zan ce wa Allah Subhanahu wa ta'ala in ba godiya ba.
Mm.
Da kuma iyayena musamman mahaifiya, da 'ya'ya da mai ɗaki da suka ba ni goyon baya da haɗin kai wajen wannan aiki.
Mm.
Nasarori an samu nasarori kuma ana kan samun nasarori. Dan a halin yanzu ma duk da ba sai na faɗa ba amma akwai abubuwa da dama da suka taso, waɗanda na nasara ne a wannan aikin jarida.
A'a, a dai faɗa. Mm.
Na samu horo kala-kala da na fara ne a matsayin ɗan koyo, har yanzu ma koyon aikin nake, amma dai an samu nasarori da dama.
Ai. To masha Allah.
An yi kwasa-kwasai kala-kala na aikin jarida, an haɗu da mutane kala-kala, an yi kuma labarai da abubuwan da suka kawo sauyi a kai tsaye ga al'umma.
Mm. Mm. Na'am.
Waɗannan nasarori ne da dama. Sannan kuma a halin yanzu duk da kin ce sai na faɗa, akwai tsare-tsare na tafiya, sake tafiya wasu ƙasashe, shi ma domin dai gudanar da ayyuka na jarida, musamman abin da ya shafi harkar rahoto.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
To kin ga wannan ma nasara ce sosai, da sauransu.
Gaskiya. Mm, na'am. So Malam Musa, ya kake kallon aikin jarida na lokacin baya da na wannan lokaci?
Eh to ni ma dai duk to akwai bambance-bambance gaskiya. Mu a wancan ɗan baya-baya kaɗan, Babban abin da yake tasiri kuma har yanzu muke cin albarkacin tasirin abin shine gaskiya zancen jajircewa da zancen biyayya da kuma zancen tsage gaskiya da kuma zancen babu kwaɗayi. Haka muka gina akan aikin jarida gaskiya. Dan wannan ina ƙalubalantar kowa da zai ce yau gashi nan ko an samu Musa a al'amuran da suka shafi harkar kwaɗayi da waye da sauransu, da dai irin dai yadda za ki ga a yanzu wasu daga cikin abokanan aiki sukan zubar da mutuncinsu, sukan zubar da ƙimarsu, musamman wajen abubuwan da ba su dace ba, musamman kwaɗayi yakan yi tasiri da kuma rashin jajircewa da kuma rashin ma mai da hankali kan aikin da kuma sauka daga doron ma aikin jarida.
Na'am. Na'am.
Wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya, yanayin yadda ake tafiyar da aikin jarida a yanzu da kuma a baya.
Na'am. Na'am.
Wanda muna fatan nan gaba, tunda akwai ƙungiyoyi da yawa irin na ƙungiyoyin aikin jarida, akwai irin su NUJ da makamantansu da NAWOJ da suke kula da ɓangaren mata, na san suna ta ƙoƙari. To muna fatan nan gaba al'amura za su sauya, musamman dangane da irin waɗannan abubuwa da zan iya kira kamar ƙalubale haka da sauransu.
Na'am.
Wannan kenan a taƙaice.
Na'am. To Malam Musa, wane matsayi kake so ka cimma a nan gaba?
To, idan kika ce matsayin da nake son na cimma, harka ce kusan mai faɗin gaske. Akwai, to a aikin jarida dai babban burina shine na gama lafiya.
Na'am.
Shine ka fara aiki ka shafe shekaru kana yi a gama lafiya. Sannan kuma ina da burin nima na kasance na kai ƙoli-ƙoli a aikin jarida. Na san kin gane me nake nufi da kaiwa ƙoli-ƙoli a aikin jarida. Wannan kenan gaskiya a taƙaice.
Na'am.
Shine kawai zancen gama lafiya.
Na'am.
Alhamdulillah.
To masha Allah. To Malam Musa, wane shawara ko kuma kira za ka yi ga ƙananan 'yan jarida masu tasowa wajen ganin sun tsaya sun yi aiki tuƙuru yanda ya kamata?
To babban kira ga su matasa masu tasowa 'yan jarida, abu na farko shine zancen ka san ma tsoron Allah na tasiri.
Ba don
Duk abin da za ka yi, ka yi tsakaninka da Allah.
Na'am.
Sannan kuma abu na biyu, ka yi aikin don Allah. Sannan kuma ka san don me ka shiga aikin jarida. Manufar da ya sa ka shiga aikin jarida ya kamata tsarkake manufa a yi don Allah.
Na'am.
To don matashi ko kuma matashiya dai masu sha'awar shiga aikin jarida, to suka riƙe wannan, to za su yi aikin cikin nasara.
Na'am.
Sannan kuma da zancen rashin tsoro, rashin tsoro yana nufin kamar wajen tsage gaskiya.
Na'am.
In za ka faɗi, faɗi gaskiya. Baitin Sa'adu Zungur.
Na'am.
To kin gane ai. To wannan ne gaskiya a taƙaice kiran da zan wa 'yan jarida. Sannan kuma zancen bincike yana da matuƙar muhimmanci. 'Yan jarida yanzu basa bincike, wato research kenan. Shine gaskiya kusan tubalin dukkanin aikin da za ka yi cikin nasara. Yanzu misali idan za ki yi bincike, bari in ɗan sake dariya kaɗan. Idan za ki yi bincike kan asalin ɗan wake, to akwai buƙatar ki fara gina labarin ki tun daga kan idea. Ɗan wake dai abinci ne da ake ci a ƙasar Hausa kaza kaza da sauransu.
Na'am.
To me yasa za ki yi rahoton, jigon rahoton ki? Su waye za ki yi wa interview? Su waye za ki tattauna da su?
Na'am.
Sannan kuma ki kawo comparative analysis, ya ake ɗan wake a da da yanzu. Binciken da za ki zai kai ki har gidan ɗan Hausa, irin gidan makama, irin mata tsofaffi waɗanda suka shafe shekaru da dama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ki je ki tattauna da su game da, misali kina son ki haɗa rahoto kan ɗan wake. Asalin ɗan wake, a wace ƙasa aka fara cin ɗan wake? Ƙasar Hausa ko kuma akwai wasu al'umma daban ko irin su Habasha da suke amfani da ɗan wake?
Na'am.
Wannan misali na bayar da ɗan wake da makamantansu, ai kin gane ai.
Na'am.
Eh, to wannan kenan gaskiya a taƙaice.
Na'am. Na'am. To menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine ga abokanan aiki da kuma al'umma kai tsaye. Shine fa a sani aikin jarida wuƙar yankar wa me ake cewa Sarkin Fawa ce, wataran ta yanka guzuma ko kuma ta yanka karsana. To haka yanayin aikin yake.
Na'am.
Aiki ne na gaskiya, babu sani babu sabo. Yau za ki ga ana tare da mutum, idan aikin ya biyo ta kansa to kawai ta kansa za a ba aikin kawai a wuce wajen. To haka tsarin yake. To da fatan al'umma za su ba da haɗin kai da dukkanin hukumomi da masu ruwa da tsaki Musamman dangane da wannan aiki na jarida. Aiki ne mai tattare da ƙalubale, aiki ne da gaskiya sai jarumi. Aikin yana da wahala, ya wuce tunanin mutum. Ba aiki ba ne kawai na rago. Jarumi ko jaruma ce ke aikin jarida.
Na'am. To masha Allah, muna matuƙar godiya.
To ni ma na gode sosai.
Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin 'Yar Cikin Gida na wannan rana, inda kuka gan mun karɓi baƙuncin Musa Tijjani Ahmad, wanda mu shine muka kasance da shi a cikin shirin. To sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To ina matuƙar godiya sosai ga wannan tasha ta Matashiya. Ina alfahari da wannan tasha 100%. Ina bibiyar al'amuranku daga lokaci zuwa lokaci.
To muna godiya sosai. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku, Ahmad Murtala.